Roƙon Kirista, dan Allah dan Annabi, ku daina ɗaukar zigan matsiyatan fastocin ku kuma munafukai yanci da addini. Ku rabu da su, mu ma mu rabu da gurɓataccen malamanmu, mu fito mu zo mu haɗa kai da yaran nan 'yan gwagwarmaya, 'yan midiya. Yanzu ku ne sojojin da kuka rage, ku ne mutanen da ake gani kuna da future, ku ne mutanen da gwamnati da su Dangoten su BUAn su ma kowaye duk wani ɗan kasuwa ku ya kamata a ɗauko a ba ku dama a sa ku a. Saboda haka ina so shi mai martaba Sarkin Musulmi, wannan gobara da take tasowa, na rantse da Allah da Annabi, in bai tsaya an ɗauko maganinta ba, shi ma sai ta cinye shi. Wannan iskanci da lalacewa, ai shi Sarkin Musulmin da shi ne ya ba da kafar yin haka. Kowa ya iskanci da yake so, ba zai magana ba. To wai kai Sarkin Musulmi ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan sallah? Ba ka da aiki ne sai zancen ganin watan azumi? Shi ne aikinka? Ba dan haka aka zaɓe ka ka zama Sarkin Musulmi ba. Ka kare mutuncin Musulunci, ka kare mutuncin Musulmi da Hausa Fulani, ka kare mutuncin shugabanmu Manzo sallallahu alaihi wasallam. A nan muke so mu ji haushinka, a nan muke so mu ji ihunka, a nan muke so mu ji maganarka, a nan muke so mu ji tsawarka. Ba ka yi naɗi ka zauna ana ce maka Sarkin Musulmi. Wannan abin da kake ba alheri ba ne.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha ce zuwa ga wannan mutum bisa wasu alfaz da ya amfani da su ko wasu maganganu wanda babu komai a ciki sai tsantsar jahilci da rashin sanin addinin Musulunci. Wai yake cewa yana roƙon kafirai Kiristoci wai su rabu da wato fastocinsu, Musulmai ma su rabu da malamansu, wai su zo su haɗu su ceci ƙasar nan. Yanzu baka nemi taimako ko ceto a wajen Allah ba sai wajen kafirai da Allah yake cewa maƙiyanmu ne, mu riƙe su a matsayin maƙiya. Duk wanda ya ɗauka su ne za su ba shi farin ciki ko su ba shi gudunmuwa, to shi ma ya zama su. Don haka kake cewa wai dan Allah dan Annabi kana musu magiya, wannan shirka ce. Allah yake cewa a sura ta 3, wato Suratul Nisa'i, sura ta 3 aya ta farko, yake cewa: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah yake cewa ku ji tsoron Ubangiji wanda kuke roƙon juna da shi, kuke magiya, ku ce dan Allah, domin shi ne Ubangijin Annabi Muhammadu, shi ne ake yi wa bauta. Ba a roƙon magiya da sunan Annabi Muhammadu, kamar yadda ba a yin wato rantsuwa da sunan Annabi Muhammadu. Duk haƙƙin Allah, Allah ake ba. Shi sa Annabi yake cewa: man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa, rantsi da Allah ko shi. Kake cewa waye Sarkin Musulmi? Duk da yana da wasu khurafat da kuza'balat, amma baya nufin hatta malaman da suke da kurakurai mu bari kawai wasu waɗanda ba su san addini ba su zo suna ƙoƙarin cin mutuncin su ko su ruguje wato ainihin fawa ta Musulunci. Wato Sarkin Musulmai duk da yana da kurakuransa, amma ba zai sa kuma mu bari kawai mutumin da bai san addini ba, hatta sunan Annabi Muhammad ma bai iya faɗa ba, bai iya faɗa ba, wai sallallahu alaihi wasallam bai ma iya faɗa ba. Sallallahu alaihi ne wasallam, alaihi ba laihi ba, gaba ɗaya hatta sunan Muhammad ba su iya faɗa ba. Ha ce ha, Muhammad da ce ƙarshe dal kenan. Mutum kan samu ko sunan Annabi bai faɗa ba, amma wai shi wai zai fito kawai saboda ya ga mutane in kai amfani da sunan Annabi Muhammadu za ka yaudari jahilai. Yanzu irin wannan shi zai magana ce wai a kare, kana gayyato kafirai kuma ka ce wai kana so Sarkin Musulmi yana magana akan fito wata ya zo kare ta da jijiyar wuya akan waye Annabi da waye. Kai me ka sani akan Annabi? Annabi ya ce kai akwai ma mara jin magana irin ku? Ga shekarunka sun ja, tsufa ba sanin addini, gashi ka zo kana kwashe gemunka, me kake nema? Haɓaka ka aske ta, kuma Allah ya ma ni'imar gemun, ba wai bai ma ba ne. Annabi ya ce ku cika, ku bar gemu, ku aske gashin baki don ku saba da Yahudawa. Ka ce ba za ka yi ba, kake askewa shekara da shekaru. Amma kuma yanzu kai za ka zo ka magana akan Annabi Muhammadu. Annabi ya ce a ɗage sutura, ka ki ɗagewa, kana takewa, kuma ka zo saboda tsabar iskanci na irin mutanen mu na Najeriya, ko kuma ka ce wai za ka dinga cewa wai a rabu da malamai. In a rabu da malamai a riƙe irin kuma mahaukata kenan. Akwai waɗanda suka kai malamai hankali? Duk lalacewa malamai da kuke gani, duk yadda kuke tunanin sun lalace, kuke ganin wai kamar muna musu raddi, wallahi muna musu ne dan domin mun san muhimmancin su ne, su dawo cikin hayyacin su. Ba ma'asumai ba ne.
Suna yin kuskure, amma kawai da jahilci da magana kawai ta gama gari ne za ta yi 'yan tasha daɗi. Kana magana wai matasa wai a ba su ragama wai su dawo su yi wannan. Matasa su za su gyara wannan ƙasa? Wannan ƙungiya da ake ta wai mafarka ɗin arewa ko wai wannan shashashu ne. Addini ya kamata su je a koya musu. 'Yan duniya babu wani inda za ta je wannan tafiyar ta matasan arewa marasa addini babu inda za ta je. Kawai suna neman na abinci ne, kai kuma ka zo tsoho za ka tunzura matasa su yi tunanin wani abin arziki ne. Ka taɓa cewa me yasa aka wulaƙanta shari'ar da Annabi Muhammad ya zo da ita, shari'ar Allah? Ka taɓa cewa matasa su haɗu a dawo da shari'ar addinin musulunci? Ka taɓa goya musu baya su zo su haɗu a je a karanci sunnar Manzon Allah? Ka taɓa nuna damuwarka akan makomar sunna? Ka taɓa nuna damuwarka akan makomar karatun Alƙur'ani? Ka taɓa nuna damuwarka akan abin da ya shafi lalacewar addini a ƙasashenmu? Kawai kai maganar abinci, ka ce kai baka buƙatar komai, shekarunka sun tafi, ko yanzu ka mutu baka buƙatar komai, shine kake tingiza, kake angaza wawayen matasa. To me za su haɗe arna da kafirai? Allah da ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hadda Allah. Maƙiyan Allah kake so a nuna soyayya, a shaƙu, a interfaith, taqarubul adiyan, saboda kawai magana wai ƙasa, ƙasa, ƙasan ne in dai za a dinga shirka. Ƙiwamu shari'a muke so a samu, tsayuwar da shari'a addinin musulunci. Amma kai gaba ɗaya kai kanka annabi bai isa da kai ba, ya hana ka abu, amma kai ya ce ka yi kaƙi, kuma kai ne aka zo ka ce za ga matasa magana su ji. Sai dai shashashu ɗan duniya da ba san addini ba. Ya za a yi kalamin irin wannan mutumin wai ya ruɗu mai addini? Kawai ku damuwar ku abinci ya tsada, shinkafa ta sauko, fetur ya sauko, ku ji daɗin rayuwa kawai. Insecurity, a samu security, ku samu nutsuwa da kwanciyar hankali kawai, ko ku ji daɗin yin jima'i kawai shikenan. Wallahi ka ji tsoron Allah da sauran shekarun ka yanzu, wallahi ka tuba, Allah ya baka dama ne. Akwai wanda bai kai ka shekaru bai rasu, wani rana da aka haife shi ya mutu, wani kuma a mace yake zuwa. Dama ce Allah ya baka, ka tuba zuwa ga Allah tsoho, ka bar gemunka, kai koyi da manzon Allah, ka je karanci addini. Amma ka zo yanzu kana ƙoƙarin taɓa wai sarkin musulmi da sauransu, kuma ba komai ne ka bar rashin sanin addini ne. Inda yake da kurakurai ko irinmu matasa waɗanda suke ƙoƙarin wato yin raddi, za su raddanci sarkin musulma akan wasu abubuwa. Manyan malamai sun sha mai ƙalubale, ga suna a garin Sokoto ɗin, irin su Malam Bello Asada, irin su Malam Ayuba Lukuwa, duk ga sunan da yawa waɗanda suna ƙalubalantar sarkin musulma akan waɗansu kurakurai. Amma kawai kai ka fito da tunani na 'yan duniya, 'yan tasha, 'yan siyasa, sojojin baka, political stooge. Kana zo kana so kai amfani da wata damar ka a siyasance, kuma kana sa mana addini. A shar tsoho, kar mu ƙara ji ka san abin ne magana da musulunci. Bai ka sani akan addini. In za a tambaye ka ma huwa islam, ta'arifi, meaning, what is Islam, ka kawo meaning ɗinsa, wallahi ba za ka iya ba. Ba wata siffa ta addini in banda wannan kayan manyan kaya da ka ɗauka kasa. Maganganunka gaba ɗaya suna tsirara wa kai, sun nuna baka san addini ba kwata-kwata. Ta ina za a yi gyara da irin wannan tunanin naka? Su ma wa'innan matasan ba su san addini ba, kamar wa'innan tsofaffin za su koma ko fiye da su ma wajen sata. Matsaya ɗaya ita ce mu ga wanda zai ƙarfafa akan adalar shari'a addinin musulunci, ya ƙarfafa matasa su karanci addini, saboda kun mai da addinin koma baya. Shi yasa ko 'yan siyasan ba sa ganin darajar ɗaliban da suke karatun addini, sun fi ganin darajar sojojin baka na social media wanda suke da followers, za su fito su faɗe su, su samu magoya baya. Su dai kawai ƙuri'a su suke karewa, su dai su samu kujerar mulki, su samu kuɗi, su ji daɗi, su mulke mu, mu mi kuka, su su farin ciki, 'ya'yansu na ƙasashen waje. Kai ma ka ebo 'ya'yan naka ka haɗa su da wa'innan wawayen matasan da ake cewa wai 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 jam'iyyar matasan arewa ta wawaye, ka haɗa su a shiga, sai a je a gwagwarmaya ku haɗe da arna, duka ma ku zama arna. Wai me za ku rage mu da su? Ana yin gaba kuna kai girma babu addini, ga girma, ga shekaru, ga jahilci, ga hauka. Allah ya shirya ka, Allah ka ji tsoron Allah. Ba a bautar Annabi Muhammadu, dole sai an raba haƙƙin Allah da haƙƙin Annabi. Annabi shine bawa, Allah shine Ubangiji mahaliccin kowa. Da haka bauta Allah kaɗai ake wa. Rantsuwa bauta ce, magiya bauta ce.